ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
SKA TV1 tashar addini.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Isra. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 11. Wa yad'u al-insanu bish-sharri du'a'ahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Allah ya ce ɗan adam yakan yi addu'a ta sharri wa kansa da al'ummarsa kamar yadda yake addu'a ta alkhairi. Allah ya ce wa kana al-insanu ajula, ɗan adam yana da gaggawa. Daga lokacin da ya nemi abin da yake so bai samu ba, to shi kenan sai ya ci gaba da yin addu'a mai muni. Mun karanta aya a cikin Suratu Yunus, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair. Idan da Allah na gaggawan amsa addu'an sharri da ɗan adam yake yi, isti'jalahum bil khairi, irin yadda yake gaugawan amsa addu'ansa na alkhairi, laqudiya ilaihim ajaluhum, da ajalin bayi duka ya ƙare, da ba kowa a bayan. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi, inda Allah na saurin amsa addu'an bayi na sharri, isti'jalahum bil khairi, irin yadda yake saurin amsa addu'ar su ta alkhairi, laqudiya ilaihim ajaluhum, to da ajalinsu ya ƙare. Ka yi sallanka na dare ka sallame, sai ka tuno wani daga cikin abokanka ko makwabtanka ko colleagues ɗinka a ofis, sai ka ɗaga hannu sai ka sa shi a addu'a, ko kama ɗansa addu'a, Allah ka shirya mishi ‘ya'yansa. Kana addu'ar, Annabi ya ce Allah zai amsa. To inda yadda kana kyakkyawar addu'a yadda Allah ke amsawa, haka kuma in ka yi mummunar addu'a haka Allah zai amsa. Allah ce da ba kowa a bayan ƙasa. Mun karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake magana akan waɗansu addu'o'i guda uku, thalathu da'awatin mustajabatu. Annabi ya ce akwai waɗansu addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne, sai ce la shakka fihinna, ba kokonto cikin karɓan waɗannan addu'o'i. Da'awatul mazlum, Annabi ya ce addu'ar wadda aka zalunce shi, ka kiyayi addu'ar wadda ka cuce shi. Wa da'awatul musafir, haka addu'ar matafiyi lokacin da yake halin tafiya. Wa da'awatul walid ala waladihi, wa fi riwaya walid li waladihi, haka addu'ar mahaifi akan ɗansa, mummunar addu'a. A ɗaya riwayar, addu'ar da mahaifi ya ma ɗansa addu'a ta alkhairi, dukansu biyu karɓaɓɓu ne, sai dai kawai idan ya yi addu'ar ba bisa haƙƙi ba. Amma matuƙar mutum ya cutar da iyayensa suka mishi addu'a, to addu'ar su karɓaɓɓiya ce a wajensu. To kaga kenan akwai buƙatar iyaye su yi taka tsantsan da munanan addu'a ma 'ya'yansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la tad'u ala anfusikum, kar ku dinga munanan addu'a wa kayukanku.
Wani zai ce abu kaza, abu kaza, in ba haka ba ne Allah ya tsine mishi, kuma sai ka samu ba hakan ba ne. Wala tad'u ala auladikum, annabi ya ce kar ku dinga munanan addu'a mai 'ya'yan da kuka haifa. Wala tad'u ala khadamikum, kar ku dinga munanan addu'a wa hadiminku, direbanka, mai maka wanki da guga, wadda suke muku ayyuka, yaran gidanku, kar ku dinga musu munanan addu'a. Wala tad'u ala amwalikum, annabi ya ce kar ku dinga addu'a ma dukiyarku munanan addu'a. La tuwafiqu min Allah sa'a yus'alu fiha ata, annabi ya ce karfa ku yi ku dace da lokacin da in an roƙi Allah yana amsawa, ku yi addu'ar kuma Allah ya amsa, ku zo ku shiga cikin halin kakanika. Kafirai sun yi haka. Wa idh qalu Allahumma.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da aikin da Allah ya aiko shi da shi na manzanci, sai suka ce ba su yadda ba, ba da su yi imani ba. Wa idh qalu Allahumma, sai suka ce Allahumma, ka ji babbar addu'a. Wa idh qalu Allahumma, suka ce Allahumma in kana hadha huwa al min indika, idan wannan alƙur'anin gaskiya ne, saukakke ne daga wajen Ubangiji, daga wajenka kai ka saukar da alƙur'ani, fa'amtir alaina hijaratan minas sama, Allah ka mana ruwan dutse daga sama, a itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai radadi. Wa qalu rabbana ajillana qittana.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Wa qalu rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, kun ji hadda wani rabbana. Rabbana, suka ce ya Ubangiji, ajillana qittana, qittana bi ma'ana nasibana, qabla yawmil hisab. Allah, rabonmu na azaba da aka ce da a mana in ba mu bi Annabi Muhammadu ba alaihi salatu wasalam, ajillana, to Allah a gaggauto da azaban a mana a duniya, qabla yawmil hisab, kafin ranar hisabi, sai a mana kuma wadda da a mana. Duk annabawan nan haka aka musu. Shi yasa Annabi Salihu yake cewa lima tasta'jiluna bisayyi'ati qabla al-hasana.
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Lima tasta'jiluna bisayyi'ati qabla al-hasana, ya ce wai me ke damun ku? Kullum sai ku dinga gaggauto da sharri makan ku maimakon alkhairi. Ku ce idan abin gaskiya ne kuma ba ku bi ba, Allah ya shirye ku, Allah ya yafe muku. Amma me yasa za ku ce idan gaskiya ne Allah ya daidaita ku? Lima tasta'jiluna bisayyi'a, me yasa kuke neman gaggauto da munanan abubuwa wa kanku qabla al-hasana, kafin kyakkyawa? Jama'a mun fahimta? To ka kiyayin kowace irin addu'a, kowace irin addu'a ta sharri, ka kiyayin ta akanka, ka kiyayin yin ta akanka. Allah ya sa mu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 12. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Allah ya ce waje alnan laila wan nahara ayatain. Allah ya ce mun sanya dare da wuni, Allah ya ce su zama ayoyi guda biyu daga cikin ayoyin Allah. Na daga cikin dalili bayyananne da yake nuna akwai Allah, kuma Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta mishi ba tare da an mai tarayya ba, dare da wuni, don duk duniya har yau ba wadda yake da control ɗinsu, ba wadda yake da control ɗinsu. Wannan ya nuna akwai mai su ko babu? Akwai.
Ko shugaban ƙasa ne yake tafiya, in dare sai dai a kunna wuta, amma ba isa a ce daren bai shigo ba. Ya nuna harkan dare ya fi ƙarfin gwamnati, harkan wuni ya fi ƙarfin gwamnati. Ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari.
السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Allah ya ce inna fi khalqi samawati wal ardi, lallai cikin halittar samai da ƙasai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sabawan dare da wuni, dare ya zo, yini ya zo, dare ya zo, wuni ya zo, la ayatin li ulil albab. Allah ya ce akwai ayoyi ga masu hankali. Akwai ko babu? Aya ne daga cikin ayoyin Allah. Ba wadda ya isa ya ba su tsari, tsarin da Allah ya ba su akan shi suke gudana. Wa min ayatihi al-layl wan nahar wa shamsu wal qamar.
آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Wa min ayatihi al-layl wan nahar, yana daga cikin ayoyin Allah dare da wuni, wa shamsu wal qamar, da rana da wata. Allah sai ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar, kar ku yi sujuda ma rana, kar ku yi sujuda ma wata, ma'ana kar ku bauta ma rana, kar ku bauta ma wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku yi sujuda, ma'ana ku bauta ma Allahn da ya halicce su, in dai kun kasance da gaske wa Allah kuke so ku bauta, in dai Allah kuke so ku kaɗaita da bauta. Ba abin da ya cancanta a kaɗaita shi da bauta idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Dare da wuni suna daga cikin ni'imomi da Allah ya ni'imtar da ɗan adam. Inda bayi suna zama su yi nazari, su dubi abubuwan da Allah ya ni'imtar da su shi, da da su yi ta godiya ma Allah. Qul afara'aytum ko qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Wa min rahmatihi.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce qul ara'aytum, Allah ya ce ka ce ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikumul layla sarmadan ila yawmil qiyama, inda Allah zai sanya muku dare yayi ta tazarce tutur akan ku har ranar alkiyama, man ilahun gairullahi ya atikum bidiya. Allah ya ce wane ne koma bayan Allah zai iya zuwa muku da haske, zai iya zuwa muku da yini? Allah ya ce ku gaya. Inda Allah zai yi tazarcen dare, an yi sallah an sha ruwa shiru, an yi sallah shiru, an yi tahajjud shiru, kwana ɗaya biyu uku dare, sati biyu uku dare, wata biyu uku dare, shekara biyu uku dare. Allah ya ce idan na sa dare ya yi ta tazarce a kan ku har ranar alkiyama, man ilahun gairullahi ya atikum bidiya. Allah ya ce ku nuna mun gunwa za ku je ba ni ba ya zo da wuni. Akwai shi? Babu. Allah ya ce afala tasma'un, me yasa in an muku magana ba da ku ji ku kiyaye ba, in ji Allah. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi. Allah ya ce ku ban labari inda Allah zai sanya muku yini tutur yini. An yi tafsiri an tashi rana bata faɗi ba. An yi kiyasin sati biyu uku rana bata faɗi ba. Wata biyu uku rana bata faɗi ba.
Shekara 10, shekara 20, rana ba ta faɗi ba. Man ilahun gairun lahi ya atikum bilailin taskununa fihi. Allah ya ce wane ne wadda ba Allah ba wadda zai iya zuwa muku da dare wadda za ku dinga kwanciya kuna samun hoto a cikinsa? Afala tubsirun? Allah ce to ba ku ganin ayoyi na ne a fili? Wa min rahmatihi, Allah ya ce yana daga cikin rahamar Allah akan bayi, ja'ala lakumul laila wan nahara, Allah sai ya garwaya muku dare da wuni, wa shamsa wal qamar, da rana da wata, kowanne da aikinsa. Sai ka ji Allah ya ce wal laili idza yaghsha.
والليل إذا يغشى.
Wani gusu ya ce wa duha.
والضحى.
Allah ce ina rantsuwa da hantsi. Hantsin akwai sirri ko babu? Inda za a zuke iya awannin hantsi ga rayuwan bayi, to da da mu da dabbobinmu da abincinmu da mun samu tangarda. Sai ce wa shamsi wa duhaha.
وضحاها.
Allah ya ce ina rantsuwa da rana, ina rantsuwa da hantsi. Akwai sirri ko babu? Duk ayoyi ne da Allah. Akwai wadda control na hantsi yake hannunsa? Sai Allah. Banda Allah ba wadda yake da wannan ikon a hannunsa sai Allah shi kai. To yana daga cikin ayoyin Allah. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Yana daga cikin rahamar Allah, Allah sai ya hada muku dare da wuni. In dare yayi ku huta, idan gari ya waye ku fita fafutukan abin da za ku nema na arzikin Allah. Wa la'allakum tashkurun, Allah ce don ku mun godiya. A wani gu ya ce Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'a.
والأرض وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه.
Allah gwani, Allah gwani.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai da kasai, wa anzala minas sama'i ma'an, Allah shi ke saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, sai ya fitar da wannan ruwa da ya saukar daga sama dukkan dangin 'ya'yan itatuwa don su zama abinci da arziki gare ku. Wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi, bi amrihi bi ma'ana bi isnihi. Sannan Allah shi ya hore waɗannan manya-manyan jiragen ruwa wadda suke gudana a cikin tekuna da izinin Allah. Wa sakkara lakumul anhar, sannan ya hore muku kogi-kogi, ga teku ga kogi. Wa min kullin ta'kuluna lahaman tariya, Allah ce kuma kowanne akwai amfanin da kuke samu a ciki. Inda kogi-kogi zalla Allah ya hore wa bayi, to da manyan jiragen ruwa ba za su yi safaran kaya ba. Jama'a mun fahimta? Ɗanɗanon wancan daban da ɗanɗanon wannan. Wasakkara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi, Allah shine ya hore jiragen ruwa suna gudana a cikin tekuna da izinin Allah. Wasakkara lakumul anhar, Allah shine ya kore muku koramai da koguna. Wasakkara lakum shamsa wal qamara da'ibaini, da'ibaini bi ma'ana da'imaini. Allah shi ya hore muku rana da wata tutur. Yadda kaga rana da watan nan, haka Annabi Adamu ma ya gansu, haka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya gansu. Duk shekarun mutum bai isa ya tara ku ya ce bari in ba ku tarihin sama ba.
Ce muku da lokacin muna yara ta kudu kudun nan ba haka ya ganta. Wasakhara lakum shamsa wal qamara da'ibaini wasakhara lakum al-laila wan nahar. Allah shi ya hore muku dare, shi ya hore muku wuni. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ya baku dukkan dangin abin da kuka roƙe shi. Idan da zaka zauna ka yi nazarin ni'imomi da Allah ya maka a rayuwa, in ka kirge su, zaka samu kaso 3 cikin 5, kaso 4 cikin 5 na duk ni'imomin da kake da su baka roƙi Allah ba ma ya baka. Ka je ka ƙirga, zaka ga mafi yawan ni'imomin da Allah ya maka ba ma roƙa kai ba ya baka, roƙa kai ya ganka mai ji da gani. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Gashi nan yana faɗa, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn.
عينين ولسانا وشفتين.
Allah ya ce ba gashi na sama idan duna kana tafiya kana kallo ba, ba ni'ima bace? Wa lisanan wa shafatayn, Allah ce na sama harshe kana magana, kana ci, kana sha, na sa maka labba. To duk addu'a kai Allah ya baka? Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah ce duk abin da kuke buƙata Allah ya baku. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya ce in kun ce za ku ƙididdige ni'imomin da Allah ya muku, Allah ya ce ba za su ƙididdigu ba. In kun ce za ku ƙididdige ni'imomin da Allah ya muku, Allah ce ba za su ƙirgu ba. Innal insana lazalumun kafa. Allah ce sai dai ɗan adam yana da yawan zalunci da kafirce ma Allah da butulci. To sai kaga duk da wannan ni'imomi da muka ƙirga, mutum ba ruwansa da Allah. Ka san akwai wadda fa shi a hidimarsa ma bai so a kawo mishi maganan Allah. Ko taɗi ake shi bai so a kawo mishi maganan Allah Allah. A bar shi kawai ya yi rayuwarsa. Eh. Allah ya sa mu dace. Allah ya tabbatar da digadigen mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ce waja'alna al-laila wan nahara ayatain, mun sanya dare da wuni, Allah ya ce ayoyi guda biyu. Fa mahauna ayatan laili waja'alna ayatan nahar. Allah ce sai muka shafe ayar dare sai ta yi duhu, waja'alna ayatan nahari, sai muka kawo ayar wuni sai ga haske. Kawai kana bacci sai dai kaga gari na haske na haske, haka wannan zai shigo cikin wannan, yukawwirul laila ala nahar. Haka kuma ana cikin wuni, daren na shigowa kaɗan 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 sai ya rikide duka sai ya zama dare. Yanzu waɗannan abubuwa idan aka ce za a ba mu bil mu biya, zai biyu? Ba zai biyu ba. Ya gagara. Haka ne. To amma sai kaga mutum ya zaƙalƙale, wanda ya mishi kwalta, ko ya ce zai bashi ruwa, ko ya ce zai bashi wuta, yana yin sa do or die. Amma wanda ya mishi ji da gani bai dame shi ba. Wannan cewa yayi zai yi kwalta, zai samar da ruwa, zai samar da kaza, zai samar da kaza, abun bai tabbata ba, amma kana yin sa kaman da ka mutu. Amma ubangijin da ya samar da rana ba a kawo maka bil shi kuma ko oho. Sai akwai dan ana magana cewa so a daina kawo musu maganan addini in suna maganan siyasarsu. A daina kawo musu maganan addini. A wadda ya ce kar a kawo maganan addini, a yi ma'ana ya sheƙi ayarsa. Eh mana. Allahu akbar. Duk abin da za ka yi a rayuwa inda a cire addini a cikinsa, to an yi asara. Addini a cikinsa. Idan ana convention, lokacin sallah ba a tashi an yi sallah ba, Allah sai ce to tunda convention ne a wuce. Idan ka shiga gidan rediyo kama wani kazafi ko ka mai sharri ko ka jefe shi da wata maganar da ba haka ba, Allah sai ce to tun da maganin siyasa ne a bari. To me yasa ba da a yi wa'azi a harkar siyasa ba? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ka dubi yadda mutanenmu suke siyasa, saboda nisansu da addini a harkar siyasa. Idan mutum yana tare da gwamnati, duk abin da gwamnatin ta yi na barna to sai ya rufe, kuma sai ya nemi ya kare barnan. Jama'a mun fahimta? Idan kuma wannan ɗan adawa ne bayi tare da gwamnati, duk alherin da gwamnatin ta yi shi kuma sai ya soka. Wannan ba siyasar mai tunanin kwanciyar kabari ba ne. Don kana tare da gwamnati a yi ba daidai ba ka wanke abin ka mai da shi daidai, wannan abin kunya ne. Kai kuma don baka tare da gwamnati ta yi alkhairi ka rufe ido ka kushe? To musulunci bai yadda da haka ba. Ko kafiri ne ya yi daidai, in daidai ne daidai ne. Abun zai zama daidai ne ba don kafiri ne ya mai da shi daidai ba. Haka in musulmi ya yi ba daidai ba, ba daidai ba ne. Don musulmi ne ya yi ba zai zama da shi daidai ba. Jama'a mun fahimta? So ka zama tsayayye a wajen adalci. Ko ubanka ne ya yi ba daidai ba, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ko makiyinka ne ya yi daidai, daidai ne. Allah a Ƙur'ani ce, ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله، شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Jama'a ba mu ba kenan? Allah ya ce kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah. Ku zam tsayayyu car akan hanyar Allah, kuna masu ba da shaida don Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu qawwamina lillahi, ku zam tsayayyu akan hanyar Allah don Allah, shuhada'a bil qisti, kuna masu ba da shaida na adalci. Walau ala anfusikum, Allah ya ce ko da za ta juyo kanku ne, idan ka ba da shaidar kai za ka rubuta. Allah ya ce don Allah ka duba girman Allah ka yi adalci. Awil walidai, Allah ya ce ko za ta juya kan uwa da uba ne, idan ka faɗi maganar ta gaskiya, ka ba da shaida ta gaskiya, to zai ritsa da mahaifinka da mahaifiyarka. Allah ya ce ka ji tsoron Allah ka ba da shaida ta gaskiya. Wal aqrabin, ko ƴan uwa na jini, Allah ya ce ka ji tsoron Allah ka ba da shaida ta gaskiya. Jama'a muna ji? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah, ku zam tsayayyu car wajen yin adalci, kuna masu ba da shaida don Allah inji Allah, don Allah inji Allah. Walau ala anfusikum, Allah ce ko da a kanku ne aka zo aka nemi jawabi, Allah ce don Allah ka yi adalci. Awil walidai, ko da iyayenka ake magana, Allah ce ka yi adalci. Wal aqrabin, ko da ƴan uwanka na jini ne, ka yi adalci. In yakun ganiyan aw fakiran, wadda zaka ba da shaida a kansa in ya kasance mawadaci ne ko fakiri, fallahu aula bihima, Allah ai yafi maka su. Allah ya ce in ma mai kuɗi ne, Allah ya ce ai na fi maka shi. Idan ma talaka ne, Allah ya ce na fi maka shi, ya fi maka ko bai fi maka ba? Allah ya ce to ka duba Allah ka ba da shaida, ka duba Allah ka ba da shaida. Kar ka ji kunya idan gwamnatin ta yi abin da ya dace don baka tare da ita, ka fito ka ce abin da aka yi ya yi kyau, Allah ya sa albarka.
Wannan haka Allah ya umarce ka. Idan ta yi ba daidai ba, ba daidai ba ne. Karka yadda ka ce daidai ne. Karka je ana musu da kai kana kwaskwarima wa rashin gaskiya. Kai kaɗai za ka tafi kabari. Wa shugaban jam'iyya yana gidansa, kowa kai kaɗai za a je a binne. Karka yadda ko 'ya'yanka ba za su je su zauna da kai a kabari ba, balle 'yan jam'iyya. Kuma baka san yaushe za a karɓi ranka ba. Mutane nawa wannan taro da aka tafi na jam'iyya jam'iyya duk suka rasu a hanya? Mutum ai suna da yawa. To ba dai su sun tafi ba? Sun tafi. Kullum ka zauna ma shirin mutuwa. To wanda ya ce ma za a ajiye addini, in ka ajiye addinin kuma ta je ta ɓace a hanya fa? Ba na taɓa baku labarin wani kamar hikaya haka na wani bawan Allah ba? Duniya ta kama ransa. Misali masu hikima suke bayarwa don ka ɗauki izina. Suka ce wataran ya ɗauki motarsa zai yi tafiya da shi da matarsa da 'ya'yansa. Matarsa tana gefensa, 'ya'yansa suna baya. Suna tafiya, suna tafiya, sai suka gamu da naira a kan hanya tana jiran mota. Da naira ta gansa ya ta sa hannu sai ya tsaya. Sai naira ta ce mishi, "Malam, a taimaka mana a rage mini hanya, ina so a kai ni gari kaza." Ya ce, "Naira, shigo, shigo, shigo." Sai ya ce wa matarsa, "To kin ga ga naira ta zo kuma ba gun zama, yanzu ke ki koma baya ki samu yara, naira ta zauna a kusa da ni." Ta ce shi kenan, ta tashi ta koma baya. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai suka gamu da dala, dola. Ita ma dola ta sa hannu, ta ce, "A rage mun hanya, ina so in je gari kaza." Ya ce, "To akwai waje." Sai ya ce ma 'ya'yansa, "Ku yi haƙuri, ku koma boot ku zauna. Naira, ke kuma ki haƙuri, ki je ki samu iyali na ku zauna, dala ta zauna a kusa da ni." Dala ta shiga, ana tafiya, sai ga irin sterling pound ɗin nan, ita ma sai dai ta sa hannu. Sai ce ma dala, "To ki koma gun naira, ke kuma mata, ke kuma ki koma baya wajen yaran ki a boot, yanzu sun sauka kin ga sai ki dawo." Sterling pound ita ma sai ta zauna a gefensa. Ana tafiya sai ga addini. Addini sai ya sa hannu, ce, "Malam, a rage mun hanya, ina so in je kuka." Zai ce, "Ayya addini, addini, kai haƙuri, kaga mota ta cika, yara na ma gashi a boot suna zazzau kusa, ai haƙuri, ai haƙuri addini." Addini ce, "Shikenan, Allah ya kiyaye." Suna tafiya sai ga mutuwa. Mutuwa sai ta sa hannu. To ita mutuwa dama ba ta roƙo, kuma mutuwa ba a ba ta haƙuri. Da ya ga mutuwa sai ya ce wa mutuwa, "To mutuwa, don Allah ya haƙuri, bari in koma in ɗauko addini tukunna. Bari in koma in ɗauko addini sai in zo in haɗa da kai, in ya so sai in sauƙi waɗannan." Mutuwa ta ce, "A aini in an iso guri na ba a gaba ba a baya."
إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
To amma ko ba komai ai akwai hikima a cikin zancen. To duk inda za ka tafi da motanka ka ɗauki addini, don watakil kana tafiya mutuwa ta sa hannu, kaga inda addini ta kai maka. In ka ajiye addini to akwai matsala. Karka yadda wani ya yaudare ka ya ce maka wai abu kaza babu addini a ciki. Karka yadda, karka yadda. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce, famahawna ayatan laili wa ja'alna ayatan nahari mubsiratan, don ya zama haske yadda za ku iya gabatar da dukkan mu'amalarku. Walitabtagu fadlan min rabbikum, kuma don ku nema daga falalar Ubangijinku. Walita'lamu adada sinina wal hisab, Allah ce kuma saboda ku san adadin lissafi, don ku san adadin shekaru da kuma lissafi. Wannan dare da wuni da suke canzawa, rana da wata da suke canzawa, da su ake iya gane shekaru, da su ake iya gane lissafi. In an ce shekaran wane kaza ne, an gane ne saboda canzawan dare da wuni.
Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Allah ya ce to mukan shafe ayar dare mu kawo ayar wuni mubsiratan, don a haska waje yadda kowa zai iya hada-hadansa a cikin aminci. Walitabtagu fadlan min rabbikum, kuma domin ku nema daga falalar Ubangijinku. Walita'lamu adadin sinina wal hisab, don ku san adadin shekaru da lissafi. Allah ya ce wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Allah ya ce ai komai da komai mun fayyace shi dalla dalla. To sai Allah ya ce
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Allah ya ce wa kulla insanin, kowane ɗan adam, alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Almuradu bi ta'ir huna al'amal. Alzamnahu ta'irahu, alzamnahu ma fara lahu min amalihi fi unuqihi. Duk abin da aka naɗe na ayyukan bayi akan rataye mishi a wuyarsa. Me hikimar da ya sa Allah ya ce a wuya ake ratayewa? Saboda ko gudu zai yi ya faɗi ya tashi da kayansa zai faɗi. Idan a aljihunsa ne watakila zai faɗi, idan a hannunsa ne watakila zai yar, amma idan rataya mishi aka yi a wuyansa, ko rijiya ya faɗa, da kayansa ya faɗa. Wa kulle insanin, kowane ɗan adam, alzamnahu ta'irahu, mun makala mishi, mun lazimta mishi littafin ayyukansa, fi unuqihi, a wuyarsa. Waɗansu malamai suka ce kamar wata kyamara ce da ake rekodin duk abin da bawa yake aikatawa, to a wuyansa ake rataya mishi. In ya je ranar alkiyama za a ciro a nuna mishi duk abin da ya aikata. Jama'a mun fahimta? Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Kowane ɗan adam Allah ya ce mun rataya mishi littafin ayyukansa a wuyansa. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban, Allah ya ce za mu fitar mishi da wannan littafi a ranar alkiyama a wani littafi, yalqahu manshura, da zai same shi a buɗe. Wa yawmal qiyamati wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah ce za mu fitar mishi da wani littafi a ranar alkiyama buɗaɗɗe, wadda zai ga abin da ya aikata dalla dalla. Duk abin da kake aikatawa ana kofe shi, ana rubuta shi, kuma da ka tafi da kayanka. Kowa zai tafi da aikinsa. Kar ka yadda ka yi shimfiɗa ma kanka shimfiɗa na sharri. Kar ka yadda ka yi shimfiɗa ma kanka shimfiɗa na sharri. Ka yi ƙoƙari ka yi tanadi na ayyukan alkhairi wadda in ka gansu a ranar alkiyama za ka yi farin ciki da ganinsu. Kar ka aikata ayyukan da za ka yi ta nadama. Amma duk abin da muka aikata, duk abin da muka aikata yana rubuce. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur.
وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر.
Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Allah ce duk abin da bayi suka aikata yana rubuce a cikin littafi. Wa kullu sagirin wa kabirin mustatar, duk wani ƙarami da babba. Wa kullu sagirin wa kabirin mustatar, duk wani ƙaramin laifi da babban laifi, Allah ya ce an rubuce shi sadara sadara, layi layi, yana nan. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah ce za mu fitar mishi da littafinsa a ranar alkiyama ya gan shi a buɗe, komai dalla dalla. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm alayka hasiba. Allah zai ce karanta littafinka da kanka. Yau hisabi kai ma za ka iya yi wa kanka tun daga nan littafin. Ka buɗe ka duba duk abin da ka gani a littafin baka yi ba aka rubuta, Allah zai ce ka soke.
Abin da kai kai maki alaika hasiba. Allah ce kai ma da ka iya makanka hisabi. Ganan ayyukan kana karantawa, duk laifin da kai kana isa kansa zaka gane lokacin da ka yi shi. Wa wudi alkitabu.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Wa wudi alkitab, Allah ce za a ajiye littattafan ayyukan bayi, za a baje kolin littattafai na ayyukan da bayi suka aikata. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, Allah ya ce zaka ga mujrimai masu laifi a razane, a firgice daga abin da suka gani a rubuce a cikin littafin. Wa yaquluna ya wailatana ma li hadha alkitab, za su dinga cewa ya nadamar mu, ya kai can mu, ma li hadha alkitab, me ke ga wannan littafi? Ma'ana wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai bar ƙarami ba, bai bar babban laifi ba, face duka sai da ya tattara ya adana su. Mujrimi zai faɗi haka da bakinsa. Mali hadal kitab, me ke ga wannan littafin? La yughadiru sagiratan wala kabiratan, bai barin ƙaramin laifi, bai barin babban laifi, illa ahsaha, face duka ya kiyaye su. Wa wajadu ma amilu hadira, Allah ce bayi da su samu ayyukan da suka aikata a halarce. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangiji bai zaluntar kowa. Kowa aikinsa, duk abin da bawa ya gani a littafinsa aikinsa ne. To shine wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Kowane ƙarami da babba an rubuce shi sadara sadara. Duk abin da kake yi kana yi wa kanka ne, kana yi wa kanka ne. Duk abin da kake yi kana yi wa kanka ne. Duk abin da kike yi kina yi wa kanki ne. Duk abin da kike yi kina yi wa kanki ne. Wanda ya gyara, ya gyara ma kansa. Allah zai ce ikra kitabaka, karanta littafinka, bi nafsika, da kanka, alaika hasiba. Ikra kitabaka kaf ko ikra kitabaka bi nafsika alaika ko al yawma alaika hasiba. A yau kai ma zaka ma kanka hisabi. Allah zai ce karanta ka duba me a cikin littafin wanda ba kai kai ba. Haka ne wallahi, idan ashar ka ji mutum ya yi ashar, zai je samu ashar ɗinsa a rubuce na jiransa. Faman ya amal mithqala dharratin khairan yara.
مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata aikin alkhairi daidai da ƙwayar komayya, Allah ya ce zai ga kayansa. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, haka wanda ya aikata aikin sharri gwargwadon ƙwayar komayya, Allah ya ce zai ga kayansa. Allah ya ba mu ikon yin ayyuka masu kyau. Allah ya tabbatar da mu akan digadiganmu. To sai Allah ya ce
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Mani ta dafa inna ma ya tadi li nafsihi, wadda ya shiryu, Allah ya ce iyaka ya shiryu ne makansa. Jama'a mun je. Wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha, wadda ma ya bata, Allah ce shi ma ya bata ne makansa. Duk abin da kaga kayi, wallahi wa kanka ne. Duk abin da kai, in kaga mutum na sadaka, wa kansa ne. Zai yi sadakan a zo a rubuta maka ne? Idan kaga mutum na sani, ko yana satan dukiyar jama'a, wa kansa ya yi wa. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi. Wadda ya shiryu ya bi Allah tiryan tiryan, Allah ya ce ya shiryu ne makansa. Wa man dalla, wadda ya ɓace, ya kauce daga hanyar imani, ya kauce daga doron tauhidi, ya kafirce ma Allah, ya fada cikin sabon Allah, fa inna ma yadillu alaiha, Allah ce shi ma wa kansa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a
من عمل فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Man amila salihan falinafsihi, wanda ya aikata nagartaccen aiki, Allah ya ce wa kansa. Wa man asa'a, wadda ya munana, fa alaiha, Allah ce shi ma kansa. Wannan ita ce ka'idar rayuwa. Duk abin da kai kayi wa kanka, duk abin da kai kayi wa kanka. In ka zama na gari, kayi wa kanka. In ka zama na banza, kayi wa kanka. Akwai hadisul kudusi, hadisin Abu Zarnil Gifari. A cikin Allah yake cewa, ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, a ɗauko lissafi tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam har jariri na ƙarshe da za a haifa a duniya, wadda daga haihuwansa sai tashin duniya. Mutane da aljanu tun daga na farko har na ƙarshe, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, duka ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allahn cikinku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ana atqakum wa akshakum lillah. Annabi ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin Allah sau da kafa, alaihi salatu wassalam. Allah ya ce inda kowa zai zama kamar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda tsabar bin Allah, Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ya ce hakan ba zai daɗa mun komai a ikona ba, ba zan ƙaru ba, in ji Allah. Wannan ya kamata mutane su fahimta. Ka san akwai wanda za ka same shi a bakin aikinsa, in an mishi maganar Allah ya ce shi ba aikin Allah yake yi ba. Dama can ba mai ma Allah aiki, kowa wa kansa yake yi. In ka ga ladan na kiran sallah, wa kansa yake yi ba. In ka ga liman na limanci, ma kansa yake yi ba. In ka ga mutum na karanta Alkur'ani, ma kansa yake yi wa. In ka ga mutum na sadaka, ma kansa yake yi wa. Wanda ya riƙe addini gamgam, ma kansa yake yi wa. Law anna awwalakum wa akhirakum, insakum wa jinnakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku, ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ya ce hakan ba zai ƙara mun komai a mulki na ba. Kai yasa yanzu kai ka isa, kai ka isa ka ce da 'ya'yanka da matanka da 'yan uwanka ko wani ya bi ka ko kar ya bi ka, ba abin da zai kare ka? Yanzu ka isa ka ce 'ya'yanka ko su ma da'a ko kar su ma, ba komai? Akwai matsala. Yanzu akwai wani ɗan siyasa da ya isa ya kalli mutanen jihansa ko ƙasansa ya ce ko ku yi ni ko kar ku yi ni duk ɗaya? To shi Allah duka bayin ne, tun daga na farko har na ƙarshe. Ya ce inda za ku ji tsoro na, ku mun biyayya irin biyayyar da wadda ya fi ku tsoron Allah zai yi, Allah ya ce ban ƙaru ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum, inda na farkonku, wa akirakum, da na ƙarshenku, insakum, mutanenku, wa jinnakum, da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, za su kasance a bisa zuciyar mafi fajircin cikinku, ma na ƙasa zalika mimma indi, ma na ƙasa zalika min mulki shi'a.
Allah ce ba zai rage mun komai a iko na ba. Alƙaharu ke. Inda na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, duka ku haɗu akan zuciyar mafi fajircin cikinku wadda bayi ƙaunar Allah, bayi son Allah, bayi so a bi Allah, a ce kowa ya dawo kamar Fir'auna, Allah ce ni ba zan cutu da komai ba. Tirkashi. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akirakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, sun haɗu, ku je ku haɗu a wata farfajiya ɗaya, a samu wani fili a share, tun daga ɗan adam na farko har na ƙarshe, aljani na farko har na ƙarshe, qamu fi sa'idin wahidin, Allah ce su haɗu a wani fili guda, fasa'aluni, kowa ya tambaye ni abin da yake so, fa'a'aitu kulla insanin mas'alatahu, ni kuma na ba ma kowa abin da ya roƙa, na bashi abin da ya roƙa, ma naƙasa mimma indi, Allah ya ce abin da nake da shi ba zai ragu ba. Kai ya sa yanzu akwai wani a Najeriya da ya isa masallacin ne tara mai ce mana kowa ya faɗi abin da yake so. Wani ya tara mai ce mana kowa ya faɗi abin da yake so, kowa ya faɗa. Ai mutum ɗaya ma zai kare shi. Wannan duka Ubangiji yana nuna maka cewa shi fa bai da bukatan komai a wajen kai. Shi bai da bukatan komai. In kaga mutum cikin dare ya tashi yana kiyamun laili, don ya gyaro wa kansa ne, amma ba don ya gyara wa Allah ba. Abinda Allah yake gaya mana a wannan hadisul kudusi, shi fa wadatacce ne, bayi da bukatan komai, kuma yana da komai.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne masu buƙata a wajen Allah, wallahu huwal ganiyul hamid, shi Allah wadatacce ne abin yabo. Shi Allah bai da buƙata, shi Allah bai da buƙata. In kaga ya sa ka aiki, ya sa ka aikin ne don soyayya. Jama'a, mun fahimta? Kamar ka ga uba ne ya kaɗa ɗansa makaranta, wani ma har a mai horo. Wannan horon na soyayya ne ko na ƙiyayya? Ko wannan jarrabawa da mutane suke shiga, shi yasa mafi munin yanayi da za su yanke alaka tsakaninsu da Allah shine istidraji, ya fita hanyarsu ya ci gaba da basu walwala ba su bi shi ba. Yaro ne kaji yana ihu, yana ihu, yana a sake ne, da kaje sai ka samu mahaifiyarsa ne ko mahaifinsa ya riƙe shi za a mai allura. Yana ihu, uban ya ƙi ya sake shi. Yana ihu, uwar ta ƙi ta sake shi, ko ya karye za a ɗora shi. Yana ihu, yayunsa suna riƙe da shi. Wannan riƙe shi da suka yin soyayya ne ko ƙiyayya? Soyayya ce. In kaga Allah ya ce a yi wa mutum haddi, soyayya ne. Ana mishi haddin an wanke shi. In kaga an ce ka je masallaci, za a taimake ka ne. In an ce ka yi sadaka, za a taimake ka ne. Ai waɗansu Allah yake cewa ha antum ha'ula'i tud'auna.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce ha antum ha'ula'i, yanzu ku ɗinnan ku ne tudu'auna litunfiqu fi sabilillah, ake ta kiran ku, ana jan aya, Ana karanta hadisi, litunfiqu fi sabilillah, ku cire dukiyarku ku taimaka a taimaki addinin Allah. Faminkum man yabkal, Allah ya ce amma ga waɗansu sun noke sun yi rowa. Wa man yabkal, Allah ya ce wanda ya rowa, fa inna ma yabkalu an nafsihi, Allah ya ce wa kansa yayi wa rowa. Wallahu al-ganiyyu, Allah ya ce shi Allah mawadaci ne. In ya ce ka taimaki makwabtan kan, shi ne zai je ci? Ai ba shi zai ci ba. Ka taimaki makwabcinka ne, shi kuma ya taimake ka. Policy nashi, in kana so ya taimake ka, ka taimaki wani a cikin bayinsa. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Haka shi ya tsara tsarin taimako. Ka taimaki wani sai ya taimake ka. Wallahu al-gani wa antumul fuqara. Wa in tatawallaw, in kun juya baya, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai musanya waɗansu mutane da ba ku ba. Summa la yakunu amsalakum, kuma ba za su zama kamar ku ba, su ba za su zama marowata ba. Yanzu ka duba duk masallatan Bauchi da ka sani, wani masallaci ne ka taɓa ba da 50,000 kafin aka gina shi? To ba a gina ba? To yanzu kai don baka bayarwa sai a gagara ginawa? Allah ce in ka ki ka bayar ma, za a zo, zai zo da wadda zai gina. Gwanda ma in kana da shi kai ma ka gina, sai ya sa ka a layin masu ginawa. In ka ƙi ma, ka je ka gina gidanka, zai kawo wadda zai gina masallacin. Ka duba duk masallatan, wanne ne ka taɓa ba da 50,000? To ba a gina ba? An gina. Allah ya ce to in ka yi rowa ma, zan kawo masu yi. Allah ya samu dace. To wannan ayan ba mu gama fassara ta ba, sai mu bari gobe sai mu faro ta daga farko. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.